Ne suka ce mun fi koya kuma sun kuta tamu ce. Can bura uban kudawa, can bura uban ɗan arewa. Bismillah. Muna jira. Babu kowa. A zuwa za ka yi, zuwa za ka yi, zuwa za ka yi ka kama muga waye zai hana. Na uban nan kai, ga wani ƙato na shi ma. Na uban nan kai. Wa ya kama sangon kuma bura uba. Za a yi la ilaha illa shagon Isa Kasa da sangon.
To masu kallonmu, Shagon Isa Kasa ya kama Sangon, Bahagon Ɗan Shago
Kai zo mana, zo. Ya kai wa kama? Eh, ya yadda, ka yadda, to shi kenan.
ya kama Kamal na wuta-wuta.
To waɗannan fa babu ma taɓawa
To, ga Faisal na Dogon Auta nan ya kama wato na Maiwan Gurmaɗa.
biyu. To waɗannan bago ba a BC wannan bahagon shege ne, kana ganin shi kamar ruwan yan fulanin nan, cutar ka zai kai fa ka ɗan kwana biyu.
Shagon BC dai.
Eh, ai shi ne, ai tsawon zai gwada ma, ai shege ne, mahillanci ne. Eh, wallahi mugunta zai gwada ma.
To ga to ga Bahagon Washa nan ga kuma Garkuwa.
Wannan yaron, wannan yaron ba wanda zai kama yi. Wannan yaron ba wanda zai kama shi.
To ciyaman Ɗan Liti yana cewa Bahagon Washa ba wani.
Wannan yaron ba wanda zai kama shi. Ka zama shege ba a Sokoto wallahi.
To, dandan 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 ko kura ta mutu akwai ‘ya'yanta.
Wallahi kai zama shege. A ta ya kaji ta ya ya shikenan ta haɗu.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ga Bahagon Ramadan nan ya kame shi.
Eh,
To Garkuwa kuma ya yi kwantai.
ba ka gwada yaro, zo ya gwada yaro. Shege na ga da sarƙa, kai ma ka zama ɗan uwan waɗancan. Idan ban da lalacewar duniya mai ruwan gudu ma da sarƙa. Idan ban da lalacewar dutsen ma ba bai sa sarƙa ba. Wallahi, amma wai yanzu ga yanzu sarƙa taka ta nawa ce? Yake ta sha kulli dan bura uba. In baka da kuɗin mai tsada siya ma mai tsada irin da su waɗancan. To wannan yaron shi bai samu ba. Bai samu ba. Sai manyan arna ɗan bura uba. Ya aka yi? Eh, shaban? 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 Shagon kosila ya? Ai shagon kosila ya zama marmabarci yanzu. Shaban? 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 Wai wannan yaron ya ce wai kai ya ce ka ci kofin Argungu yana jiran ka. Ba mai tare ba? Ba mai tare ba? Ba mai tare ba? Kai ka zama shege ba. Wallahi ana gura uba zo nan zo da Allah. Ai kyauta ake wa shege. Ba a barin wanda ya gagara duk ka gagari mutane. Eh? To ni da kaina na san dai kuɗin abincinka bai wuce 4,000 ba ko? Eh? Nawa? Wallahi kuɗin Sokoto bai samun 5,000. Na rantse da Allah. Tun da ka rasa abokin dambe, ni ma ga ₦3,000 ka she ka sa a jehunka ka sha ruwa.
To masu kallonmu, Garkuwan Aliyare kenan, Ambasada Ɗan Liti, kun ji yadda kuka yi da shi.
In ka haɗa da kuɗin abincin ka ka ɗan za ka ɗan abin nan. Shi gwani haka ake mai. Kula uban na Aisha to kuce. Na Aisha mai dan.
Haka na saurara. Haka na saurara. Baba, ni fa matsala ta ɗaya ne. Duk duniya wanda yake nan da shi nake. Wanda baya nan ni babu ruwana da shi. Ni ina so a cikin gidan nan ka ɗauko wani daban. Yau a cikin gidan nan kawai waƙa mai kyau ga 2,000 ne ka sha ruwa tukunna. Ka ɗauko wanda yake gidan nan, ni ba ruwa da wanda yake can wani wurin, can kowa yake, ya je sai ya zauna.
A barka kada yaƙi, sangon magoro mata, a sangon magoro mata, Isa. Yare na sangon, sangon, sangon. Dogo, sangon yaƙi dogo. Kai, ɗan ne ta kuma ma ƙarfi ne ga sangon. Ina. Sabon Isa Kasa, sabon koko ne. Sangon mata. Ya barari Isa Kasa. Gobe na masa na gidan Isa. Kai ga kai. Gaba hago mahori yan dambe. Ka sake filin fada. Ɗan
To masu kallonmu,
Yau sangon yana ɗan.
ga dai Sangwam na
Yanzu za a yi. Yanzu za a yi baba.
na kawo jiga kuma wato Bahagon Sha'aban.
Yanzu za a yi. Kwantar da hankalinka. Ko a ba da sango, ko a ba da Hadeja, ko a ba da Jigawa, ko a ba da Birnin Kebbi. Ta za mu je ga dambe tsakanin
To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya, an kuma yi sallar Juma'a lafiya masu kallonmu. To, ga mu dai a wato gidan mun dawo birnin Shehun jihar Sokoto kuma mun baro Argungun gurin festival. Ga wasa nan ya haɗu tsakanin Autan na Aisha da kuma
Gundun yaro da baya ba.
wani baƙon Bajamushe masu kallonmu. Na manta sunan wannan yaro.
Hassan ya ruga guje, Hassan ya haɓa da Aisha, wa gudu za ka yi, ina za ka je?
Ashe Hassan ɗin Jamus ne masu kallonmu.
Sai ya kai, sai bayan fili, da Allah sai bayan fili na Aisha, sai bayan fili wallahi, a yawa na Aisha, a
To masu kallonmu, wallahi ya yi bangaren baya Hassan ɗin Jamus ɗin.
Kai da bayan Allah, da Allah kai da bayan Aisha, sai ka raka shi, raka shi da Allah, raka shi, fashin albasa, ba mu kwakwa a garin ku ne, na uban nan kai, ina za ka ga na Aisha, hawa da Allah, ka samu kwakwa mana, yawa, ka samu kwakwa mana, ba ka kwakwa, garin ku ba kwakwa.
To ga dai wannan wasa nan kuna dai ji abin da ciyaman ɗan Liti yake magana a microphone.
Kwakwa manja, kwakwa, kwakwa, guduma, benci, yawa,
To ga shi nan ɗan Liti yana cewa ya mai kwakwa.
Benci, la ilaha illallah, wani ya rasa ƙofa, wallahi ya rasa ƙofa, wallahi ka raba, kar ka raba, ya rasa ƙofa wallahi, kar ka raba, wallahi ya rasa ƙofa, inna lillahi wa inna wala uba gagara da kai, wala uban nan kai, ɗauri maganin bacewar kaya, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullahi. Wa baka ganin dutsen maru ba ne, wa baka ganin dutsen maru ba ne, wala uban nan kai, la ilaha illallah, da Allah ka dai, da Allah ka dai, da Allah ka dai, fasa kan mana, fasa kan mana, kwanya, kwanya fa.
To ga dai wannan wasa nan tsakanin Autan na Aishan da kuma wato Hassan ɗin Jamus.
Faskare, auren lahi, faskare, an ce faskare, an ce kwakwa, wallahi an ce gunduma, an ce buga benci, ko gaba ya buga, ko gaba yawa, yawa, ai, guda wannan ko wuya sai a Musa lokaci yayi.
To masu kallonmu, Bahagon Sha'aban kenan wato na Isa Kasa aka ɗauko waƙar shi Baba Abdullahi Ashafa masu kallonmu. To masu kallonmu, Bahagon Sha'aban na Isa Kasan kenan, ga kuma Sha'aban ɗin can yana fesa mai ruwa sakamakon za su fafata da shi da wato Sangwam na Kawoji. Eh. To masu kallonmu, ga dai Sangon na Kawojin nan ya shigo tsakiyar fili masu kallonmu. Eh, domin sakamakon za su fafata wannan wasa da shi da Bahagon Sha'aban na Isa Kasa masu kallonmu.
Banza, Allah ya kai mu gobe 50,000. Allah ya kai mu gobe 50,000. Allah ka tsaya, ba ranar ka bace yau, ba hauka wallahi, yau ba hauka wallahi, yau ba mutane.
Ni da ni magana gaban shugaban kasa ba ne nan banza banza. Eh? Ko ba gane mu Argungu ba. Sarki 16, gwamna 14. Kai banza da kai ba ne nan wa'annan duk wanda annan na yi ƙarfi ne ko akwai wani.
Kai!
Akwai dambe, ku yi damben ku mana. Akwai dambe da mun ka azama jikan sanata last time.
Kai mai rasuwa. To ka zaɓa muna yan dambe huɗu huɗu, za a yi dambe ₦200,000 gobe a gaban shi ba.
Gaskiya ne, ka kyauta, amma wancan gwamnonin da kake faɗa, su wancan gwamnonin yanzu suna ina? Mu ɗin da kare nan muke kama kuɗi yau mu kama gobe, haka ya kaka zagi. Ta hankali da kanka, Allah ya kama bayan sallah. Wallahi za mu ma huta waye, wallahi subhanallahi, ga dabban na an taka, wallahi ba hago da ba hago sangon na uban nan kai.
To masu kallon mu, ga wasa nan ya haɗu tsakanin wallahi Bahagon Sha'aban na Isa Kasa da kuma Sangon ɗin Gurmaɗa. Masu kallon mu, mai bulun wandon shine Bahagon Sha'aban na Isa Kasan daga ɓangaren Kudawan dambe, shi kuma dogon katon Sangon ɗin wato shine Sangon na Bahagon Alkawo na ɓangaren Gurmaɗa.
Dan bana gaba su ɗaura hannunsu.
To masu kallon mu, Sakamakon dai
Idan ba lafiya haƙura. Ba a cewa dole. Sangon.
Bahagon Sha'aban ɗin na Isa Kasa ya tafi in Sangon ya kai shi injury, wallahi
Ɗaura hannunka.
An dakatar da damban.
Ke tsami kai kuma. Kawo wata gida. Wura uban nan kai. Kowa zaburo kuma shekarar bana. Wallahi in ba kai sarki ba, to sai mu tsine ma albarka, ko can mu je ruwan can da za a yi su mu jefa ka a ciki. Na rantsa da Allah, bana ya kamata ka zama sarki. Wura uban tunda sarki ya hwani, kuma sarki ya ruga a guje. Wura uban nan ya koma gida ya ɓoye. La ilaha illallah. Wura uban nan kai. Kai sangon. Ka yi tsawo.
Masu kallon mu, Bahagon Ramadan ɗin kenan wanda za su fafata da shi da Sangwam na Kawoji yanzu yanzu, masu kallon mu. To ga wasa nan, masu kallon mu, tsakanin na Maiwan Gurmaɗa da kuma Fesal na Dogon Auta.
Wannan kuɗin 5,000 ka riƙe sa hannunka. Abdullahi, idan ba hagon Ramadan ya buge, to ka ba Abdullahi 5,000. Idan ya buge, to ka ba wa ɗan moyi ₦5,000. Ko ba gane ba?
To ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu, na Maiwan Gurmaɗa, Fesal na Dogon Auta, na Maiwan Gurmaɗa, Fesal na Dogon Auta, na Maiwan Gurmaɗa, Fesal na Dogon Auta, na Maiwan Gurmaɗa, Fesal na Dogon Auta. Masu kallon mu, ana bakatan 'yan banza. Na Maiwan Gurmaɗa, na Maiwan Gurmaɗa yana farmakan Fesal, Fesal amma yana cinyewa. Wallahi na Maiwan Gurmaɗa, Fesal na Dogon Auta.
La ilaha illallah. Sun koma dafa dafa busa a sha ruwa a dawo.
Ciyaman ɗan Liti ya bawa na Maiwan 2,000, ya baiwa Fesal ₦2,000, ya ce su yi haƙuri damban Sangon kallon mu. Autan Carki ne da autan na Aisha, autan Carki, autan na Aisha, autan Carkin Gurmaɗa, autan Carkin Jamus da kuma autan na Aisha. Mai wannan ashkalan shine autan Carkin Jamus ɗin daga ɓangaren wato
Sangon Abdullahi.
Jamus.
Wannan kuɗin ba Abdullahi mai shawara.
Mai wannan kuma bulin wando shine wato Dogon na Aishan daga ɓangaren wato Gurmaɗa, masu kallon mu.
An ce zai ruga a guje. Eh, amma yau an kama shi ko?
Ga dai wannan wasa nan.
Kama shi ko? To mu bari abu da abin da Allah ya yi.
Ga dai wannan wasa nan.
Kada ka raba. Kada ka raba. A buge shi, buge shi, buge shi. Kada ka raba. A buge shi mana. Buge shi Allah.
To, ga dai wannan wasa nan. Hayya!
A ba da kisa.
Hello, ya ɗaura hannu ne ga can.
To, ɗan Sokoto ya ce ba kisa, ka ji ba. Eh? Ba ne? Eh.
Ba a raba dambe da shi ya zo kama wanda ba wani ne ba. Wannan yaro ya ce a to ai to sai dai a mutu babu kisa, ni ne ɗin zai ci. Eh, eh, komai da kai ai dambe ne ya cika namu mutane. Shi na Aisha ya ba ko ba ko ba. Bishi bishi ciki abu kowace hili a dubu ba a raba, ba a raba, ba a raba ƙarama nan. Eh, komai da kai ai dambe. Na sa 10,000 ai dambe. Ya gaji kai ka buga shi, ya gaji bishe ne ka buga kai kai bishi bishi dan sai da mu mutane ka kai baka iya komai.
Ban kai ba hago wani ba hago ƙaryar warka kai. Ka rage zamaniya. Kai.
Abuwa, abuwa.
Mun da matasa. Ba Hassan da Husaini dan
To, masu kallon mu. Dan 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 dan. Sangon na Kawoji kenan, masu kallon mu. Eh, na yanzu bai ci yanzu, masu kallon mu. Wallahi gashi nan a gaban ambasada ɗan Liti, kuma a gaban Baba ɗan Moyi, wato sarkin mawaƙan damben gargajiya na ƙasar Najeriya. Ko ma an ƙiya bare an yadda ma an bi, wallahi an bi, masu kallon mu.
Amaniya ai. In ji gari haka yana. Ba tare da farko dan boli
To, ga dai Sangon na Kawo nan, nan kuma ga ambasada, wato ciyaman ɗan Liti, kuma mataimakin shugaban haɗaɗɗe ƙungiyar damben gargajiya ta ƙasar Najeriya, masu kallonmu
Damben kudu ya nemi zahi.
a dai nan birnin Shehun jihar Sokoto.
Yanzu lahira na ɗauka. Damben gudu ya nemi zahi. Kangam! Kangam! Kai! Rage rage ba. Yaƙi noman sarki ya noman
To, ga President Tambuwal nan ya ce ya koma tsakiyar fili ya girgiza jiki.
Sha da baya ba tsoro ba, wallahi kada shirin yaƙi ne.
To, masu kallon mu, ga wani can ciyaman ɗan Liti ya ce a bayan fili ya ba wa wato Bahagon Ramadan laya. Ga wannan wasa nan, duk da dare dare ya fara, an take an raba rana tsakanin Bahagon Ramadan da kuma wato Sangwam na Kawoji. To, masu kallon mu, ga wasa nan an take dai an raba rana a birnin Shehun jihar Sokoto.
Ina gaya maka Sangon, kuma ina so in gaya maka Sangon, yaƙi sai da autan mamma. Wallahi ina gaya maka Sangon, lura uban nan kai.
To.
Yaƙi sai da jiniyo, ina gaya maka. Wane yaro, wane baban yaro, lura uban nan kai. Ka yi tsawo, wallahi ka yi ƙarfi.
Kun dai ji Mataimakin shugaba na haɗaɗɗe ƙungiyar damben ƙasar Najeriya, wato
Sannan kuma ka yi yawa. Tafiya dutse mana. La ilaha
ambassador ɗan Liti, na magana a microphone. Ga dai wannan wasa nan, Sangon na Kawoji da kuma Bahagon Ramadan. To, Alhaji Usman Mai Kifi gare ka, na Abbatuwa na Lagos, wallahi mai girma Yariman Hiliya gare ka, Bashir Operation Manager gare ka, mai girma Talban Minannata gare ka, wallahi Abubakar Kalambai na gare ka, Yusuf Yalo kai ma gare ka, wallahi ga dai wannan wasa nan, Alhaji Dr. Baban Gidan Gurmaɗa, fafatawarka da kai da Alhaji Nasiru Wamboyi, ga dai wannan wasa nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abu Sa'adu mai nato gare ka, Alhaji Nasiru na Jega na Gurma da kai ma gare ka. Kai kuwa Alhaji Baban Gida Asaba a bari jihar Zamfaran Najeriya, kai ma gare ka. Alhaji Hali Kwastan, fafatawar ka ce da kai da Abubakar Kalambaina, ko kuma wato Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari da kai da Ila Ɗan Sarki. Ga dai wannan wasa nan, ko kuma mai girma Gamba Marafa da shi da Alhaji Sani Mai Gora Daura. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
Wai bai taka buhu buhu bai ruga a guje ba. Da kake jira ga aiki ko ka lalace ne?
To, ga dai wannan wasa nan.
Kai saka sabon. La ilaha illallah.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Subhanallahi. Wanda kake jin tsoro? Wai ni kaina. Gaishe ka sangon. Haba da Allah. Haba. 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 Dan boy. Wani ka fa. Wallahi wani ka ba jira. Ko ya ji tsoro ne? Wallahi. Har yanzu ba haƙura ba bai taka buhu.
Kai an wasan wanda kan tura waya ubangida na.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Bahagon Ramadan, Sangon na Kawoji. Bahagon Ramadan, Sangon na Kawoji masu kallon mu.
Wai ya za a yi ne? An yi Abdullahi ba kai wani abu ba. Na ga
To, ga dai wannan wasa nan.
Abdullahi. Wai Allah.
To, Sangon na Kawoji, wallahi yana nema ya farmaki Bahagon Ramadan ɗin, Bahagon Ramadan ɗin, amma dai yanzu ya tsaya. Bahagon Ramadan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi wannan ɗan banzan yaro Alhaji Inusa Mai Agogo, babban kandami, wannan yaro naka fa ɗan banzan yaro ne.
Ba fa busa ba. Ko an busa. Amma ba sani in zai kama damben gobe sai an yi turmi 12. Turmi 12 za a yi gobe. Turmi 12 za a yi. Wallahi, turmi 12.
To masu kallon mu, an ce dare ya yi sai gobe idan Allah ya kai mu za a ci gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dan da ba Ramadan ka sani wai ba zan iya ba ne. Tunda na buge mai masu gidaje shola ba zan banki tsoro. Bai tsayawa ne wallahi sannan kai ka tsaye bai na ce ba Ramadan yaro in ya cika gobe ya tsaya a dan
To masu kallon mu, kun dai ji abin da Sangon na Kawo ya faɗa masu. To, babban kandami Alhaji Inusa Mai Agogo, ka ji abin da To, babban kandami Alhaji Inusa Mai Agogo, ga dai yaron naka nan, Alhaji Usman Mai Kifi na Abatuwa Lagos, kai ma ga yaron naku nan Bahagon Ramadan. Eh, Alhaji Baban Gida baka so a saba a bari na jihar Zamfara, kuma ga yaron naku nan. To masu kallon mu, Bahagon Ramadan ɗin kenan wanda ake wa laƙabi da ɗan banzan yaro. To, masu kallon mu, Abdullahi Ashafan ɗan gulbin kenan da kuma Bahagon Ramadan.
Masu kallon mu, Alhaji Inusa mai agogo, ga dai yaron naka nan.
Wallahi baba, yaro gobe sai ya kai baba, yaro bai da yaro wallahi ba sa yaro ba sa yi ba da ka iya da kai kama halaka su gobe da bakwai Allah ta wai. Kai baba, waye bai faɗi ba ga jamu wallahi baba. Wallahi baba, wani ajiyo suna da wallahi baba, kulli bai ana ba yaron malam wallahi. Wallahi kulli ba kama yaron malam wallahi baba, da addu'a iyaye muke tafiya wallahi baba, ba kowa wallahi baba. Wallahi ga wanga lokaci ba wani ba wallahi la ma sai dai su ɗauki dangana wallahi. Kai baba. Wallahi baba, na ci gaban su sai dai kallo wallahi, sai dai in wani na wuce su kama rara baba. Wallahi baba, ba gwali kawo ya kare mai kora, kare da ba kora ya kwance wallahi, sai dai ya kashe ya koma jiki baba. Kai baba, waye yaro, waye aikin yaro baba? Kai baba. Wallahi baba, yaro yana iyawa ya zo ya kama wallahi, amma ban na son gudu wallahi ga harkar dambe wallahi baba.
To masu kallon mu, sangon na Kawoji kenan a birnin Shehun jihar Sokoto masu kallon mu, a gaban Baba Ɗan Moyi.